Allaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha, saboda lalle Allah da an ka ce mu duka mu ji tsoron shi nan, khabirun, mai ba mu labari ne, bima ta'maluna, dangane da abin da muke aikatawa. To shi sa lamarin Allah, dukkan bawa in yana so ya samu lamarin Allah cikin sauƙi, to ya yi hankali da al'amarin Allah, don lamarin Allah yana da ban tsoro. Wanda ya ga ya samu lamarin Allah cikin sauƙi, to ya ji tsoron Allah ne. Shi yasa Allah ta'ala ke ce mana wa yuhazzirukum Allahu nafsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba ku wani da shi kanshi Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala shine ahalin masu tsoron Allah, kuma shine ahalin masu gafara ya gafarta musu. Wannan ma ya faɗi cikin Alkur'ani, ya ce huwa ahlul taqwa wa ahlul maghfira. To don haka bawa ya zamanto yana tsoron Allah. To sa'an nan kuma tsoron Allah shi ke tabbatar maka cewa lalle ka yarda da azaban Allah kuma kana tsoron azaban Allah. Domin wutan jahannama da ake magana da shi, Allah ya tanade shi ba saboda bawan da ke tsoron shi ba ne, sai dai bawan da yake ji. Kuma Allah ya faɗi haka cikin Alkur'ani, ya ce wattaqun naral lati uiddat lil kafirina. Ya ce ku ji tsoron wutan da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya tanade shi ba saboda kowa ba, sai dai waɗanda suka butulce wa Allah. Domin wannan wuta ba kowa ne, ba komi ne yake mahadin wannan wuta ba, duwatsu ne da kuma mutane da kuma kafirai. Domin Allah ya faɗi muna haka a cikin Suratul Ali Imran, ya ce fattakun naral lati waquduha an-nasu wal hijaratu uiddat lil kafirina. Allah ya ce wattaku yawman, ya ce wattakun nara, ku ji tsoron wuta, allati, wannan da, waquduha an-nas, makamashin wannan wuta ita ce mutane, wal hijara, da kuma duwatsu, uiddat lil kafirina, an tanade shi ne ga kafirai. To shi sa in dai mun san wannan, mu ji tsoron ranan da za mu koma ga shi Allah, mu ga wannan wutan nan da ido, mu kuma ga wannan aljanna, ko mu ga waɗanda za a yi musu sakayya da wannan wuta da wanda kuma za musu sakayya da aljanna. Shi sa Allah ya ce wattaku yawman, ku ji tsoron wani ranan da turja'una fihi ila Allah, za ku koma zuwa ga Allah. To don haka don mai tsoron Allah ana kiran shi bawa ne mummini, ya fita ƙarfin musulmi. Kuma tsoron Allah shiriya ne ga bayi masu tsoron Allah. Su sun imani da Allah, sun imani da ranar kiyama, kuma suna sayar da sallah, kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da shi suna ba da sadaka, suna taimaka ma waɗanda ba su da shi a gwargwadon hali. Kuma su waɗannan masu tsoron Allah nan su ne wanda suka yi imani da Alkur'ani, duk hukunce-hukuncen da Alkur'ani ya faɗi duka ba sa musu da shi. Kuma duk wani labari da Alkur'ani ya ba da na al'umman da suka shuɗe da labarin tashin kiyama, zukatansu na samun nasuwa da shi cewa gaskiya ne. To kaga wannan ma Alkur'ani ya mana magana da shi a cikin Suratul Baqara. Allah ta'ala na ce mana alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Yace wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Tukune ya ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. To don haka tsoron Allah shine mutum ka sanya katanga tsakaninka daga barin kushin Allah ko azaban Allah. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haisu ma kunta. Kaga wannan kalmar haisu ma kunta zarfu makan ne, mana duk inda ka kasance kana nan, kana cikin jama'a ne ya zamanto kana da tare da tsoron Allah, kana kai kaɗai ne ya zamanto kana tare da tsoron Allah, gida kake ka zamanto kana tsoron Allah, Kasuwa kake, wurin hada-hadan yau da kullum ne, cikin kasuwancinka ka sa tsoron Allah. In kana wurin taro ne, ya zamanto kana tare da ainihin tsoron Allah. Amma a same ka baina jama'a kana tsoron Allah, amma tsakanin kai da iyalinka ko tsakanin kai da gidanka ba tsoron Allah, to wannan ba kiran shi tsoron Allah. To don haka ana son bawa yanda zai kyautata aikin shi baina jama'a, ya zamanto ya kyautata aikin shi nan kuma ko da shi kadai ne. To shi sa Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance kana nan. In kana Turai ne, ka ji tsoron Allah. In kana gida ne, ka ji tsoron Allah. In kana cikin jin daɗi ne, ka ji tsoron Allah. In kana cikin masuwa ma ne, ka ji tsoron Allah. Kana cikin koshin lafiya ne, ka ji tsoron Allah. Ba ka da lafiya ne, ka ji tsoron Allah. Shi sa ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance kana nan. Shi sa tsoron Allah ya zamanto kowane lokaci yana tare da kai. Tsoron Allah ba shi da wai yau za ka ji tsoron Allah gobe ka huta, a'a. Rayuwar ɗan adam duka, duk abin da zai yi, ya yi shi don Allah. Idan ka yi shi don Allah, to shine abin da yake tabbatar maka da cewa lalle kana tsoron Allah. Ya zamanto ka yi shi don Allah, kuma ka yi shi domin ka yi shi da karantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, to wannan shine ka yi shi don Allah. To she abin da Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗi mana kuma ya ce wa atbil sayyi'atal hasanata tamhuha, ya ce ku bibiyi aikin kirki da munanan aiki, tamhuha, ita wannan aikin kirki za ta shafe wannan munanan aikin nan ne. Shi yasa idan mutum har in kana munanan aiki, ka yi ƙoƙari ka yawaita yin aikin alkhairi, to aikin alkhairin nan ya zo ya cinye maka wannan munanan aikin nan duka baki ɗaya. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi haka a cikin Alkur'ani, ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Aikin kirki idan mutum ya yi shi yayyawa kuma ya yi shi tsakanin shi da Allah, an wayi gari wannan aikin alherin shi nan ya cinye mishi munanan aikin shi da ya aikata wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka idan mutum har kana munanan aiki, ka yi ƙoƙari ka bar aikin kirkinka ya yi yawa. Idan aikin kirkinka ya yawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wanda ke yin mummunan aiki daga baya ya gane ya saluda ya tuba, Allah ya ce yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai mai da munanan aikin shi nan ya zamanto aiki nagartattu. Wannan lamari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka tabi'anci mutane da kyakkyawan tabi'a. Idan kana tare da makwabtanka, ya zamanto kana kyautata musu. Idan wani kuma ya munana maka, ya tauye hakkinka, ka kau da kai, ka kama hanya ka wuce ka bar shi in dai kana da iko. Domin Allah subhanahu wataala na ce mana wa ibadur rahmanil lazina yamshuna alal ardi hauna wa iza khatabahum aljahiluna qalu salama. Haka bayin Allah na gari suke. Kowane lokaci su suna son su ci riba ne cikin rayuwarsu da suke duka baki ɗaya, ba su su yi hasara. Sun mai da rayuwarsu nan ya zama to kamar kasuwanci ne, tijaratun lan tabur, kasuwanci wanda ke babu hasara ciki. Haka suke mai da rayuwarsu. Idan mutum ma in ya zage su, ba ta shi suke ba. Idan mutum ya zalunce su, ba suna bukatan su zalunci mai shi saura baban a sun san kama a ranar sakayya kamata dinin tudan, sun san akwai ranar karɓan dillanci. Domin a yi maka ka ji tsoron Allah ka bari, wannan tabi'a ne, koyarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Domin Allah ya gaya da Annabi Muhammad haka, ya ce wa'mur bil urf wa a'rid anil jahilina, ya ce ka yi horo da aikin nagarta, ka kau da kai daga barin waɗanda suke su jahilai ne. Akwai ɗaya daga cikin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wanda ake kiran shi Ashja.
Abdu Qais, Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi da wasu halayya guda biyu. Ya ce mishi, inna fika la khulqaini, ya ce kana da wasu halayya guda biyu, yuhibbuhum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana son wannan abun nan, a wannan tabi'un nan. Ya ce alhilm, ma'ana kana da haƙuri, wal anat, sa'an nan kuma kana mai abun nan kankan da kai. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sha Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce shi, fakala shi ce, ya Rasulullah, ya ke annabin Allah, a khalqina takhallaqt bihima am jabalani Allahu alaihima? Yace wannan halayya guda biyu tabi'a ni haka Allah ya halicce ni da su, nake tare da su, ko kuwa a'a, Allah ne fifita da su? Qala, shi ce, bal jabalaka Allahu alaihima, Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya fifita ka da waɗannan halayya guda biyu. Shi ce, alhamdulillahi alladhi jabalani ala ma yuhibbuni, ala ma yuhibbu. Yace godiya tabbata ga Allah wanda ya dora mini abin da shi kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala yake so. To don haka tabi'a mai kyau, ka tabi'anci yan uwayenka musulmai da tabi'a mai kyau, ka kuma tabi'anci yan uwayenka mutane ko da ma ba musulmai ba ne, su kuma ka tabi'ance su da tabi'a mai kyau. To wannan shine musulunci, kuma shine abin da zai taimaka ma bawa idan har matukan bawa ya nace yana yin komin shi don Allah, to Allah subhanahu wataala kuma shine wanda zai saka mishi. Idan muka lura da wannan hadisi, za ka ga ba wani hadisi ne mai tsawo ba, wani magana ne wanda yake dunkulalle. Yana daga cikin abin da ake cewa jawami'il kalim, wani kundi ne na zantuttuka masu tsada wanda yake fitowa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To don haka yan bayan Allah, mu zamanto masu riko da abin da ake karantar da mu na daga zantuttukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Rawahu Tirmizi, Imam Tirmizi ya ruwaito, wa qala hadithun hasan, ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Wa fi badin nusakhi, a cikin wani badin wasu sashin wasu kuma sun ce hasanun sahih, wa cikin wani littafin kuma an ce wannan hadisi hasanun ne kuma sahihun ne. Abinda muka faɗi wurin fassara ko wurin karatu, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana, wanda muka faɗi kuma zamanto daidai Allah ya ba mu ladan shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kaseera. Aktafi bi hadha al-qadr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.